Sai Annabi ce za ukrima shu'ara. Da an wayi gari kun ga ana girmama mawaka.
La hawla wala quwwata illa
Lokacin ya zo. To yau a Najeriya fa mawaƙi zai iya tsaye da ɗan takara na gwamna, amma duk taron malaman nan kaf ba su isa ba. Ko ɗan majalisa in za su haɗa kansu su ce a zaɓuwa da wala ba za a zaɓe ba. Ya su ma a dawo kansu. 'Yan duniya, malaman banza, malaman wofi, zagi da cin mutunci iri daban-daban. Amma mawaƙi zai iya tsaye da ɗan takara dan an yi.
Ah, gaskiya.
An yi.
Eh, ba mai jayi akan haka ai, babu ai, abu ne ma'ruf.
Idan ka kau da wannan gabar, iza ukrima shu'ara wa uhina ulama, da kun ga ana girmama mawaƙa ana wulaƙanta malamai, sai ka samu mutum 1000 da waƙa a wayarsu. Dubun nan da ƙyar za ka samu mutum 50 wanda ke da karatun Alƙur'ani ko wa'azi. Iza ukrima shu'ara wa uhina ulama, sai ka ji waƙa 100 a wuni kan ka ji karatun Alƙur'ani. Ko ma in ma an ji karatun Alƙur'anin to bai da wani yawa akan yadda ake jin kiɗa. Tunda hatta ku da kuke harkar midiya, gidan talabijin da gidan rediyo, wani sa'in fa ka ji sai an gama tafsirin Alƙur'ani mai girma, sai a samu wata mai murya mai taushi, mun saurari tafsirin Alƙur'ani mai girma daga bakin malam wane, daga sura kaza zuwa sura kaza, kuma yanzu mu shakata da kiɗan Dr. Mamman Shata Katsina. Bayan karatun Alƙur'ani kuma ya biyo baya da me?
Ya Shata.
To kaga an girmama mawaƙa an wulaƙanta malamai.
Ya hayyu ya qayyum.